Yuslama al-mahru, sai ko an ba da sadaki wanda ajalinsa ne.
الذي قد
Mace ce aka aure ta, aka yi sadaki, a cikin sadakin akwai wanda aka ce a ran da Rabi'i ya kama ko 1 ga watan Rabi'i za a bata wannan. Shikenan 1 ga watan Rabi'i ya yi ba a bata ba. To ran 1 ga watan Rabi'i sai miji ya ce ta zo za su tafi garinsu. Ta ce ita ba za ta tafi ba, tunda sadakin da ya cancanta a ce an bata ba a bata ba. To laysa laha tahiru, ba ta da damar ta ce za ta jinkirta tafiyar littaslimi har zuwa ta karɓa
لتسليم إذا أتى الزوج
bin za'imi, idan mijin ya kawo mata wanda zai lamunce mata. Idan mijin ya kawo wanda zai lamunce cewa lalle wannan za a bata, to ba ta da damar ta ce ba za ta bi mijin ba.
فإن أبت بعد مجيء الباني
Idan duk da cewa mijin ya kawo wanda zai lamunce, amma matar ta ce ita ba za ta yi ta tafiyan nan ba,
فالزوج للإنفاق غير واجب.
gairu rami, to sannan mijin shi da ita bai zama wajibi a kansa ba, a tunda ta ki tafiyar da shi.
من شفه المرض مرض
Wanda rashin lafiya ta ci ƙarfinsa hatta ashfa alal halaki, har ya kai dab da ake ma ya mutu.
حتى أشفى على الهلاك
Bi hawan da sababin soyayya, waraka, soyayya da bata samu waraka ba, ma'ana wadda take so, wadda yake so bata da ya aure ta ba, ko tana ma gidan wani miji, amma shi haka kawai san ta ya kama shi har ya zamo kamar ya mutu don san.
بهوى لا يشفى ولا علاج
Aka rasa maganin da za a yi masa.
دون وسيلة من كلفها
Man kalib da sai ko saduwa da wadda ya beganta da ita, kamar yadda ake haɗa lami da alif wajen rubutawa, ana alif sai a yi lam.
كما تعانق الله عليه بوصية لا
Wa bin dalaki la yudar, ba a cewa idan matar nan tana gidan wani miji, mijin ya daure ya sake ta, ko ta ita wannan ya aure ta kai ya mutu. Ba a ba shi dama haka, ya ce ya je ya mutu, shi ne ya dora wa kansa suna abu daban ko?
ودمه
Yuɗallu, jininsa ana hukunci da cewa ya tafi a banza idan ya mutu din.
إن ذاك الأمر
In ya mutu din ma ba a cewa ai sai an biya wata diya ko ai da ga yanda za a yi dan a fanshi ran nasa, a tashi ran nasa.
وما يقال إنه شهيد.
Amma ana cewa wanda soyayya ta jawo ya mutu, to ya yi shahada, ana rubuta cikin masu shahada. Saddiquhu, ka gaskata haka, domin ya zo cewa shi ɗin nan ya shahada.
إن جاء أنه
Akwai hadisi da ya aka ruwaito akan haka, man ashika fa'affa thumma mata mata shahida, wanda ya so ya bege amma bai yi ɓanna ba har sannan ya kashe shi, to za a ce ya mutu shahidi. Wannan hadisin shine za a ga Ibn Qayyim ya yi raddi akan ingancin hadisin, ko akwai littafinsa Rawratul Muhibbi, wanda a cikin magana akan nau'o'in so yake faɗa cewa wannan hadisin gaba ɗaya ba tabbatacce ba ne, ya bayani dai da dama a wajen.
وفاسد الآكل إذا ما يأتي
A wato a akadi, duk wani akadi wanda yake ɓatacce, ɗaura aure wanda yake ba ingantacce ba,
بالثالث
ana wadatuwa da na biyu wanda yake ingantacce idan ma ya tafi a idan ya bi gurbinsa. Wato an ɗaurin aure, ɗaurin auren da ba daidai ba, sai aka yi maza aka sake wani wanda yake ingantacce, to shi kenan wannan da aka yi na biyun ya wadatar. Ba a ce ai wancan ba a yi kaza ba, ko ba a yi kaza ba, ko ba a yi kaza ba.
وإن يكن الثاني لغير من سبق
Idan ya zamo kuwa na biyun da aka yi ba ga na farkon ba ne,
وكان ذا الفسق عليه متفق
ya zamo wannan ɓata auren duk malamai sun gama akan cewa auren nan ɓatacce ne, to ya inganta.
صح.
Idan misali an ɗaura aure ɓatacce da wani, kamar an ɗaura da Awwal, ba a riga an ɓata auren nan ba wanda daman ɓatacce ne, sai kuma aka zo aka ɗaura da Sani. Don ya zama dukkan malamai sun gama akan cewa auren can daman da aka yi da Awwal ɓatacce ne, shi kenan saha, Shi wannan na biyun ɗaura auren da aka yi da sani ya inganta.
ولم
Muhtaj walam yuhtaj Ba a buƙata zuwa cewa sai ma an yi hukunci da ɓata na farkon, tunda abin da ke ɓatacce ai kamar babu.
بفسخ الأول. بعكس
Zalhulfi, amma Malam Murzali ya awaito da akasin haka cewa a'a, dole sai an ɓata na farkon sannan za a yi na biyun zai inganta. Amma dai magana da ya fara faɗa ita ce magana da take rinjayayya, tunda ba saɓani a ciki, kaga ba saki ba ne. Ana cewa saki ne in akwai saɓani, wa huwa dalaqun in hutulifa fihi, yadda mai mutasar yake faɗa.
ومن يقل
Ibinti Zaidin, wanda ya ce ya saki ‘'yan Zaidu,
وادعى تدريس أختها.
Ya yi da'awar cewa ba fa ita wannan yake nufi ba, a wato yana nufin sakin ‘'yan uwarta. Shi Zaidu yana da ‘ya'ya biyu, yana da ‘ya'ya guda biyu, yana da ‘ya Zainabu, yana da ‘ya Hafsatu. To shi wannan mai faɗar maganar yana auren Hafsatu wanda yake ‘'yan Zaidu ce. Sai ce ai ‘'yan Zaidu sakakkiya ce. Ya ce a to ba ta Hafsatu ta saku. Sai ce a ai ba wanda yake nufi ba, ai Zainabu ce yake nufin sakakkiya ce, ba matarsa ba.
لا مصطفى.
Wannan abin da ya yi da'awa ba zai amfane shi ba, za a ɗauka matarsa ɗin nan ita ce ta saku.
إذ لا تفيد النية البعيدة.
Domin niyya mai ta nesa ba ta fa'idantarwa. Mutum ya saki matar da ba ta ba, ga yan Zaidu wanda take matarka, ka ce wai yan Zaidu wanda ba matarka ba ita ce sakakkiya, a ka saki matarka ba ko?
إن لم تكن قرينة.
Idan dai ba ƙarina wadda za ta fa'idantar, amma idan akwai ƙarina, kamar ya ce ai labari nake baku cewa jiya shi mijin ita Hafsa ya sake ta, shi ne nace kun je yan Zaidu an saki yan sakakkiya ce, kun je yan Zaidu, aka bincika aka ga haka ɗin ne kuwa, wannan ɗin ya faru jiya, to wannan sai a ce eh ya samu mafita, ba za a yi hukunci da cewa matarsa ta saku ba.
من نشزت سبعا من الدنيا.
A matar da ta yi kaushin hali har aka sami shekara 7 mijin baya iya sarrafa ta.
والزوج لم يزل بها بخيلا.
Mijin ya kasa sakinta, bai gushe ba yana mai rowa da ita, shi gani yake a ce ya sake ta ai kamar zare masa rai, gashi ne ta ƙi masa biyayya har shekara 7.
فراقها جبرا بخلق.
An ne masa dole ya rabu da ita, amma bisa cewa ta ba da hulɗin da ya dace da kamarta, ga kamarta daidai a halin tana da shi ko ba ta da shi.
بغير أدنى.
Ba a neman sai an samu shaida ma akan wannan.
ما لم يكن يفيد ظلما وجفا.
Ba matuƙar dai kaushin halin nata bai zamo ta fuskar zalunci da wauta ba.
فلتبقى.
In haka ne sai a ce dole da ya ce ya ƙi ya sake ta, ba za a yi hukunci da sake ta ba.
ولتجد
Ta rintse idanunta bisa tsinin ƙaya. Wato an ce ya rintse idanu bisa tsinin ƙaya, kamar a ce ƙaya ce ta shiga idanun amma kuma ya rufe idanun, wato ya abu wanda yake mai wuya. Kidaya ne daga abu wanda yake mai wuya. Ko yadda Ibn Duraidin yake faɗa a makasurarsa ko? Ya yi faɗi baitin za ka da ce makasura ta ɗan Ibn Duraidin wanda da malaman mu suke mata kirari da cewa ɗan Duraidu wannan lugha. Duk wanda bai san Ibn Duraidin ba a fuskar lugha kamar tsirara yake tafiya. Ko shi ne kirarin da da malamai suke wa Ibn makasura ta Ibn Duraidin. Ya yake shi? Makasura ta ba ta kai mace 300 ba ko ta kai? Ya riƙe ba ta kai mace 300 ba, mutum yanzu da ya ringa tafiya tsirara a luka. Ko dai bai tsirara ba wajen malam ya yi a luka ma tana da ƙarfi ko? In kuntu absartu lahum min ba'dihim masalan fa garaitu ala wahal safa. Ya yi wasu da ya yi wasu, ya ce kikin rabuwarsa da su bai taɓa ganin mutanen kirki irin su ba. Yace in ma ya in ya ce ya gani to ya rintse idanunsa akan tsinin kaya. Abinda baitin yake nufi, Abinda baitocin nan guda uku suke nufi ta yi wasu fito fili ba, a manufar ba ta fito fili ba. Mace ce ta ƙiyarta ta zauna da mijinta lafiya. Masalan ta yaji ta je gidansu aka yi aka ta koma ta gida. Shi ko mijin to tun da ta gidawa ka haƙura ban ka sauƙaƙa mata, ce gaskiya ba zai iya ba. Abin ya tsawo ya kai har shekara 7. To za a ce da miji abin nan ya kai wani matsayi, dole a sau mataki. Abin da yake akwai ta yadda za ta baka huru wanda ya dace da matsayinta da matsayinka, wanda ya dace da abin da ake kai a yau, in ya so ka sauƙaƙa masa. Ko da dole ne za a yi masa akan haka, domin a yi hukunci da tasa, tunda mace ta zauna shekara 7 ta ƙi yarda da mijinta, to ai ba san irin abin da zai kuma iya afkuwa ba. Amma fa aka ce inda za a yi wa mijin dole akan ya yarda da hulɗun nan, matuƙar ba a gano me yake haddasa wannan rashin zaman lafiya tsakaninsu. Amma in an gano laifin nata ne, laifin nata ne, to ba za a ce mijin ya sake ta, sai a ce ta je ta ci gaba da zama. Ita ce za ta zauna haka a wuyace, amma matar wani ce. Duk zaman da za ta yi a matsayin matar wani ce, ba za a yi wa mijin dole ya sake ta ya karɓi hulɗu ba. Domin shi ne in an gano cewa ita ce take kaushin halin ta fuskar zalunci, inda ake cewa za a ce mijin ya haƙura ya karɓi hulɗu, za a yi hukunci a kansa da dole ya karɓi hulɗu in ba a gano dalili ba na kaushin halin. Yawa, in kuma an gano daman ma cewa ai shi mijin shi yake abin da ba daidai ba, to ai za a masa dole ma ba sai ya kai har shekara 7 nan ba a kan lalle ya karɓi hulɗu ya sauƙaƙa mata. To, umman ya ƙulfe dole
ومن يقل في منزله
mutumin da yake da matarsa, ki yafe min abin da kike bi na, in ya so zan yafe miki, ma'ana in sake ki. Shine ya faɗa a wajen hulɗu cewa na tsiri ne, ki yafe min.
ففعلت ففعلت
Fa fa'alat, sai ta ce ta yafe,
كنت بالتأجيل.
za a keɓanci wannan da sadakinta ko haƙƙinta ba ta riga ta karɓa ba. In ta ce to na yafe mata, sai a ɗauka banda sadakinta da ya riga ya bata, abin da ya jinkirta daga sadaki shine a kansa hulɗu ya amfani.
ومن يقل بالمنطق الحساني.
Wanda ya faɗa da irin harshen Hassanawa, Hassanawa nau'u ne na Larabawa, su ne mazaunan Murtaniya, Larabawan Murtaniya, su larabcinsu ana ce mishi Hassananci, Hassan. Yace hallaitu jallaitu, hallaitu jallaitu, ka dalkata ne, za a ce ya saki matarsa saki biyu, ba za a ce jallaitu ta keɓe ne ga hallaitu ba, amma wannan magana ce wanda yake ta keɓanta da su Larabawan Murtaniya, cewa in miji ya ce hallaitu, ya sake ya kuma ce jallaitu, to za a ɗauka wato saki biyu. Abinda dai yake akwai yadda Sawi yake faɗa ne a hashiyar da yawa a ƙaramul Masar na malaminsa, na shirin malaminsa babba sau da daidai, cewa mai ba da fatuwa ba daidai ba ne ya ce zai ba da fatuwa da cewa magana kaza saki ne, sai ya san al'adar mutanen wannan garin masu magana da wannan harshe.
Na'am.
Yasa a nan ƙasar an samu kamar wajen shekaru 50 ko fiye da haka, wasu farkon bayyana lamarin suke cewa wai ai in miji ba ya ce da matarsa shegiya ya sake, ai saki ne, wanda mu a nan a Hausa ba a san cewa faɗar miji ga matarsa ita shegiya ce saki ne ba. Yawwa, an ɗauka dai wani aibatawa ne ko wani zagi mummuna. Amma su a sannan farko farkon lamarin su ne ma suke cewa ai dole za a ce saki, amma ga abin da malamai suka faɗa. Shi a koyaushe irin wannan sai a tambayi masu magana, in an ce kaza me ake nufi? In an tambayi Bahaushe, miji dan ya ce da matarsa shegiya ce saki yake nufi? Ce a ba saki ba ne. A Hausa ba saki ake nufi ba, yana nufin ne ta yi abu wanda wadda aka haifa ya ba za ta irin wannan ba, ko yana nufin munana aikinta ko munana wani abu ta yi masa. Wa man abat
ومن أبت برجعة
mudalliki, matar da mijinta ya sake ta, Sai yana rarrashi da Allah ki dawo mana, ai abin da ake za a daina ba komai. Sai ta ce ita gaskiya ba za ta yarda ta koma gidansa ba.
حتى ينيل.
Sai fa in yi mata wani abu na bajinta, amma sai ka sai mun gasar kwanan yayin gari ta zinariya ta fito rabin miliyan ake siyarwa, in so kake in koma gidansa sai dai in za ka sai mun wannan sarƙa, ko ga gidaje can ana siyarwa a kuɗin ina ne unguwa uku miliyan 5 ga sunan ka sai mun ɗaya sannan na koma gidanka.
وهو كالفرد.
Farar daki alhali shi sansa san wannan matan ya rufe shi, san matan nan ya rufe shi, gani yake in bata koma gidansa ba mutuwa zai.
فقال واحدا ذاك
Sai ya ce ya nemi mata alkawari da zaka da wannan abin da ta nema je me zai hana aiki dawo, kina dawowa za a sai miki. Menene aikin dawowa ki tafi muhimmanci.
والسين قائل بنات غير
Alhali a zuciyarsa yana faɗa haba ni ne zan fita wannan kurin wannan siyayya ba ni ba, shine ƙa'ilun banatu gairi ba ni ba sai dai aka wani wajen.
وإذ أريد منه
Sai ta yadda ta dawo gidan, aka ce to ai sai a cika mata alkawari, ko ina sarƙar da aka ce za a sai mata, ko ina gidan da aka ce za a sai mata. Da aka nufin bata wanda ake sauraro a ja ba, sai ya ba da amsa yaushe wane ni wane siyan wannan gidan.
أجاب هيهات أنا إنسان
Ya ce ai shi zumbuli ne, zumbuli ne wajen rowa, a kan ya fita kuɗinsa sai dai komai ma a yi.
ووعده بذلك غير ذلك
Alkawarin da ya masa cewa zai ba ta bai zama lazimi a kansa ba, saboda ba ta da haƙƙin ta ce ta hana kanta daga komawa gidan mijinta da ya sake ta saki wanda yake da ci.
به الوفاء
Ba lallai ba ne sai ya cika da shi.
وهو غير آثم.
Bai zunubi ba don bai ba ta ba, bai zunubi ba don bai cika ba, tunda haƙƙi ne nasa. Duk miji da ya saki matarsa saki raji yana da haƙƙi sanda duk yake ya dawo da ita ta koma. Duk mutumin da aka hana shi haƙƙinsa sai da aka samu wani alkawari daga gare shi akan wani abu, to dan ya ƙi cikawa da wannan alkawarin daga baya bayan an ba shi haƙƙin ba laifi ne ba. Yasa da a ce ka cancanci a ɗauke ka misalan a makaranta, duk yadda ake buƙata na a ɗauka a makarantar ka cika, amma wanda yake kula da ɗaukan su yake to ai in dai kana so a ɗauke ka malam sai ka ba mu yar dubu mai can, abin da ya yi yawa, ka ce ai za ka bashi, ya rubuta ya ɗauke ka, yanzu daga baya dan baka bashi ba, ba ka da wani laifi wajen Allah, tunda wannan an matsa ma ne akan wani abu da ka cancanci ka samu. Amma idan baka cancanci ka samu ba, kamar an ce ai sai mai kiredit kaza, kai kiredit ɗinka bai kai haka ba, ko sai wanda ya samu B a lissafi wanda wasu can ba samu ba, sannan za a ɗauka, to kai ba ka samu B ɗin a lissafi ba, C ne da kai. Yanzu ran a ya ce sai ka bashi kaza sannan zai ɗauke ka, wannan in ka ba kai masa alkawarin za ka bashi, dole ne sai ka bashi, dole ne ka cika masa, saboda a sannan yi ma wani abu. In ba haƙƙinka ba ne ya hana ka, inda duk aka hana ka abin da yake haƙƙinka sai da kai alkawarin za ka ba da wani abu sannan aka baka, ba dole sai ka cika ba.
Na'am.
Yawwa, amma inda yake ba haƙƙinka ba ne aka wannan dole sai ka ba.
Shi kuma almundahana da ko makaranta tana kan ta shafe shi.
Wannan kuma wannan tsakaninsa da kuma tsakaninsa da Allah ma, ai da farko ma tsakaninsa da Allah. To
والزوج إن فوض للوكيل بفوض
sai nikahu tafwiri, auren tafwiri, auren tafwiri, auren da ba a faɗar sadaki. Wazzauju miji in fawwara lil wakili, idan ya fawwara ga wakilinsa ba tare da ya shaida masa ya wakilta shi ba.
فوض للوكيل من غير إشهاد
Wane inda duk ka samu mace da ya dace in aura ka auro min, ka ɗauro min, amma sanda yake faɗa masa haka bai kafa masa shaidu ba.
فأقل الوكيل ثم رضي بفوز
Bi fauri ilmihi halilu a fa kadal wakilu, shi da aka wakilta sai dai ya ɗauro aure, sannan shi alhalilu mijin nan ya yarda bi fauri ilmihi da gaggawa saninsa umriya sun marariya bi fauri ilmihi alhalilu umriya duk yadda fataha ne. A sai a zarta shi yasa haƙi ma a rubuta alifi a ya a rubuta alifi a gaba. A nan ta yi wasu su gano ko su hangi cewa su a wannan kamar aure ne, shi ko aure ai sai da wakilci ko? Aka ce a'a, wajen yin wakilcin aure bai buƙatar sai an kafa shaidu a Ba kamar ba yin auren ba ne kansa. Aure shine ɗaura shi ake buƙatar a samu shaidu a kai, amma wakilci na aure bai buƙatar shaida.
وليس للقبول والإيجاب
Wal ijabi lil fawri qabla al ilmi min ijabi. Idan ya ce ya karɓa ko ya yadda nan take kafin ya san an yi wannan, ba lalle ya nuna zarcewa ba. Wato ba da aka ce dole a karɓa ko a yadda, wanda duk wani aka dai ana neman haka, wato maganar haka bayan an sani ne ba kafin a sani ba. Da aka ce ana buƙatar a karɓa ko a yi raddi da gaggawa, to ana nufin bayan sani. An fahimci abin da ake nufi. Yanzu misali da aka ce an ce ana in dai aka ɗauro auren, shi wanda aka ɗauro auren da gaggawa ya ce ya yarda, shi kenan aure ya tabbata. To da aka ce da gaggawa, ta a ɗauka ana nufin daga zarar an ɗaura auren. A'a, ta yi matsalar shi ya yi wakilcin ne a ɗaura masa ba wanda zai ɗaura masa yana can wani gari. Ya ɗaura masa aka samu sati guda shi inda yake bai san haka ba. To sai yanzu ya sani bayan wucewar sati. To ko da a yanzu daga saninsa ya ce ya yarda, to auren ya tabbata. Ba a ce ai sai da aka sami jinkirin sati guda ba. Abinda ba za a yarda da shi ba shine ya sani amma bai gaggauta cewa ya yarda ba, a samu kamar jinkirin nan na kwanaki. To wannan daga baya in sai sannan ya ce ya yarda, za a ce ba a yarda ba. San da ya sani sannan ne yake da haƙƙin ya ce ya yarda. Shi yasa jinkirin sani ba jinkirin yarda ba ne. Yawwa, dan an samu jinkiri kafin ya sani, to wannan ba ya hukunta ya jinkirta yadda ba.
Saboda shi ɗaura aure da wakilcin aure ne farkin su.
Eh?
Wakilcin aure da ɗaura aure.
Wakilcin aure, in wakilta ka in ce in ka ga wadda ta dace ka ga ka iya ɗauro min aure. Ɗaura aure kuma ku haɗu kai da waliyinta. Ko ya ce ya ba ka dan ka bani, ka ce ka karɓa. Wannan shine ɗaura aure. Kaga ai da bambanci ko? Eh, da bambanci ai ba kaɗan ba ma. To wal irsu, mace amarya
والأرش من بيت والإرث من بيت الجهاز دون
jihazi ana hana ta daga ta sai da kayan da ake kaiwa na tarewa.
لما يرى عرفا به الثمن.
Ga duk abin da ake ganin miji zai amfana da shi ko za a amfana da shi a zaman gida. Mace duk kayan da aka kai mata na tariya gidan miji ba ta da dama ta ɗaga wani abu ta siya, matuƙar abin nan yana da mahalli a rayuwar gidan miji. Amma abin da yake bai da mahalli, ko ba shi za a ci gaba da rayuwa a gidan, ko na tafiya, to wannan ba a hana ta tafiyar ba.
Mm. Mm.
Ya za misali in an kai ta da kamar injin nika ko abin da ake nika da shi, rayuwa za ta yi ba nika? Ba za ta yi ba nika ba. Wannan take za ta ɗauka ta siyar, a miji ya iya cewa bai yadda ba. In ta siyar sai sun ga kai nikan wani waje, ai bai yadda da haka ba. Amma abin da yake bai shafi haka ba, wannan ba a hana ta tafiyar ba. Ko ya zama misali an kai ta da labule har hawa biyu ko hawa uku, wanda an san labule ɗaya kawai ake buƙata don sutura ko a sa, to wannan dan ta sai da na biyu ko na uku ba a ce a yi mata magana ba.
Na'am.
Sai dai mijin bai da dama ya ce bai yadda ba. Sai dai in wannan wanda yake wajen mai saurin lalacewa ne, ana ganin a kusa za a bukaci sauya shi. Domin da sannan ya iya cewa bai yadda ta siyar ba, ya iya cewa bai yadda ta siyar da wannan extra ɗin ba.
Na'am.
وأكل مال من جهازها خرج كغلة الإيمان والدار حرج.
A ci ita miji ya ci abin da yake ya fito daga kayan tarewar matarsa haramun ne gare shi. Kamar misali ya ba ta sadaki bayi mata, sai zama bayi nan suna aiki, wato ba alhamdulillah yarka ima'i kagalatin ima'i, sai zama bayi nan suna aiki a cikin bayin nan ko baiwa ce ma ɗaya, amma makitsiya ce tana kitso ana biyan ta. To yanzu mijin nan da ya ba da bai wannan a matsayin sadaki ga matarsa, ya ce zai karɓi kuɗin kitson nan, ladan kitson nan da bai wannan take ba daidai ba, tunda ba ya riga ba da ita ga matarsa ba, ai ba nasa ba tasa ba ce a yanzu.
Ko kuma ya ba ta jaki a matsayin sadaki, sai zama jakin nan ana ɗiban ƙasa ana a kai ana kaiwa waje ana biya. To ya ce zai karɓi kuɗin kai ƙasar nan da ake da jakin nan, ba daidai ba ne, na matarsa ne, tunda dai ya ba ta jakin a matsayin sadaki.
لأنه من مالها
Domin yana daga dukiyarta aha, wanda yake ya iya amfanar sa, ya iya hawa jakin nan dan manfa, amma bai amfani da manfa'ar ba.
الذي معه انتفاع ماله
A kuɗin da aka biya na kai kaya akan jakin wannan bai da dama, amma ya iya amfani da hawa jakin. Jakin da ya bayar sadaki ga matarsa, idan tafiya ta kama shi ko kai kaya wani waje, ya iya hawa jakin ya je ya dawo mata da jakin ta, ko ya ɗora kayansa ya kai a kan jakin wani waje, amma jakin nan zai nata ne. Amma abin da ba zai yi ba shine ya ɗauki kaya da jakin akan za a biya shi, ya a kuma ya karɓi kuɗin. In aka ɗau kaya da jakin akan za a biya aka karɓi kuɗin, to kuɗin na ita matar ce.
ولا رجوع لملك في نفقة على قريبته.
Li ajli shafaqa, idan mutum ya ci da ɗan uwan ko ƙaribihi ne ma ya fi kyau, ba ƙaribatin ba, ƙaribihi. Idan mutum ya ci da ɗan uwansa saboda ɗan uwan ya shiga wani hali, sai daga baya sai ɗan uwan kuma ya murmure, abin duniya ya dawo, to bai da dama ya ce ai shi ɗin nan sanda yake ci da ɗan uwan shi wannan wanda ya ciyar, bai da dama ya ce ai sanda yake ci da ɗan uwan bashi fa yake bashi, a dawo a biya shi.
وينظر الغالب
Wayun zaurul galibu, amma za a duba a ga wanne ya fi yawa.
إن لم يعلم
Illa yu'lami, idan ba a sani ba,
هل كان منفقا
mumfikan shi ɗin nan da yake ciyarwa yana ciyarwa ne don sada zumunci ko kuwa yana ciyarwa ne don a biya shi daga baya.
لوصل
To sai a duba galibi a irin nan. A baya ta yi shi kansa ya ciyar da wani, amma ya dawo an biya shi. Wannan ma dan ya ce dan haka ya ciyar sai a yadda. Amma ya zama a wajen gaba ɗaya an rasa ma wanda ya irin wannan, amma shi ne ayo yake da awar ai dan haka yi, to ka ba za a yarda da maganar tasa ba.
وحيث لا غالب في هذا المحل
Inda ba abin da ya fi rinjaye a wannan wajen
رجوعه
ba'adal yamini ya dawo bayan rantsuwa abu ne wanda ba zai yiwu ba.
بعد اليمين مستحيل.
Idan shi wanda aka ciyar a ya rantsu cewa ni ba mi da kai ba cewa ranta min kake, duk yadda kake nuna min kyauta kake bani, to wannan yanzu daga baya ce shi bai yadda ba, biyan yayi ne a matsayin yana ba da rance, ba za a yadda ba.
وإن يكن قد أكل صداقة
Sadaka, idan mutum ya ci sadakin da ya bayar ga matarsa,
قال بما يقابل إنفاقه،
aha, ya rabauta da abin da yake muƙabala da ciyarwar da yake, abin da yake muƙabala da ciyarwar da yake yi,
إذ قصده بذاك عرف يوما.
domin manufarsa za a ɗauke shi bisa al'ada, za a ɗauka bisa al'ada. Idan masalan ko mutum ne ya ci ya aurar da ƙanwarsa ko wata tasa ne, sai aka ba ta sadaki, shi kuma sadakin nan shi aka ba ya riƙe mata ya ajiye mata, sai ya zamo shi ɗin nan ya ci a sadakin nan, ya ci a sadakin nan, kamar sadakin nan 100,000 aka baya, amma yau aka ce to fito da 100,000 nan za a yi mata siyayya, 100,000 ba ta samu ba sai 50,000. A ina 50,000 na cinye. To idan ya zamo ci da ita ɗin da yake zai kai 50,000 ɗin nan, to sai a ce ba komai, ba za a ce sai ya biya ta ba. Yauwa, matuƙar da ita ɗin da yake yi, abin da ya ciyar da ita a wannan marar ya kai 50,000, sai a ce to ai shi kenan, tunda dai abin da ya ci na daga sadakin nata shi ma ya ci da ita kamar.
إذ قصده على الذي
In ka zo bi za ka urfan yuhmalu ala allazi min as-sadaqi ya hasulu, dan za a ɗauka cewa shi ɗin nan da ya ci gaba da ci da ita yana ci da ita ne daga abin da yake ya samu na daga sadaki ga al'ada, sai dai al'ada ta yi hukunci da wani wannan. Amma idan al'ada ta yi hukunci Da wani wannan to ba za a yadda da maganar tasa ba. Ko kuma ya zamo abin da ya ci ya haura abin da ya ciyar da ita, ya haura abin da ya ciyar da ita, wannan ba za a yarda da haka ba. Ko kuma ya zamo shi a sannan da ya tashi ci da ita ɗin sai ya zamo ya ringa ci da ita ta fuskar gata da da ba haka take samu ba. Ganin ya karɓi 50,000, an 100,000 nan, sai ya koma dafa kaji da sauransu ana kai mata tana ci. To shi ba wannan za a ce ba za a yadda ba. Ko da abincin nan da ya ci da ita mai kajin nan ya kai a ce an kashe 50,000 a kai, amma za a ce da can kajin kake ci da ita, yanzu kawai dan an baka ajiyar 100,000 nata sadakinta shine kawai za ka buɗe kai ta ciyarwa, anya ba wata cutar da ita kake nufin kai ba. To
ورجعت عليه بالذي أكل من مالها
min maliha, ita mace ‘yar uwa tana komawa ga ɗan akan ɗan uwanta da abin da ya ci daga dukiyarta
على الذي به الأمر.
bisa abin da aikin malamai ya gudana da shi.
إن سكتت حياء
Idan ya zamo da farko ta shiru don kunya
أو من الرهب
ko don tsoro, to daga baya ta iya dawowa ta ce sai ya biya ta.
وقيل ما لم تؤته بلا إله.
Wasu suka ce a inda ake cewa ba ta da damar ta koma, matuƙar ba ita ce ta ɗauka ta bashi ba. Da a ce matsalan an ɗaura aurenta ga sadaki 50,000 an bayar, ya kawo, to wancan gashi an ɗaura miki aure ga sadakin 50,000 ya bata, ya kuma da kanta ta zo, to ai ga kuɗin nan dai ne ka ajiye. To a wannan halin idan ya ci ba ta da damar ta ce za ta koma kansa, ba ta da damar ta ce za ta koma kansa.
وكرجوع الأم من قد ولد
Min ha, haka kamar yan damar komawar uwa, wato ita uwa tana da damar ta koma bisa ɗan uwanta, to haka ma tana da damar ta koma bisa ɗanta ko ɗan ɗanta.
ولو
Ko kuma su kansu ‘ya'yanta ko ‘ya'yan ɗanta suna da damar su koma akan wanda ya ci kuɗin uwarsu cewa ya ba su. Inda da aka ce ita uwa ita mace tana da damar ta koma ta bi haƙƙinta a hannun wani ɗan uwanta, to ‘ya'yanta ma ko jikokinta suna da damar su bi wannan haƙƙin na ita uwar don uwarsu ko kakansu.
ولو لما به
Don hullida duk irin daɗewar da aka samu, ko da an samu irin daɗewa ta Duwaido. Duwaido shine wanda ake cewa ya rayu shekaru 450. To ko da da cin kuɗin nan an samu shekara 450, in dai akwai shaidu a kai jikokin jikokin jikoki ma za a iya tada maganar kuma dole a ba su in dai sun sai da shaida a kai. To,
نوازل النكاح الثاني.
to a masu a kwanan nan ko? Da wasu da kayan sirri. To, ya
Shi maganar nasi'a.
Wannan mutum ne wato shi baya son ya dinga cin abinci da kuɗinsa. To amma akwai wani kyautar da yake zuwa nasa ne yake zuwa ta gun ɗan uwansa.
Yake zuwa,
Kuɗin akwai kuɗinsa da yake zuwa ta gun ɗan uwansa.
na'am.
To zai dinga tura naira ta 200 ina shanyewa. Mun san da ya yake ci. Har ko da ya tafi ya sa zai samu ya kuma da ai haka sai ma kuma tana shanyewa ba.
To, ai wannan ba daidai ba ne, ai tunda ba ce masa yi ya bashi ba, ba cewa ya sai masa ba, ai kaga yayi ba daidai ba. Yawwa za a ce dole sai ya biya shi. Yawwa illa iyaka ya iya kawo magana cewa ai shi ɗin nan da yake sai masa yana sai masa ne a kuɗinsa, amma dai sai ya kawo shaidun da ya shaida akan cewa sanda ya fara ya faɗa musu cewa ga wanda yana zuwa waje na fa a kullum yana karɓa abinci na kaza a kuɗinsa nake bashi, amma daga baya ya kawo su wanda da farko bai shaidar da su ba, ba za a saurara ba, za a ɗauka cewa ai yana bashi ne kyauta. Eh, a ba a irin wannan ba daidai ba ne a duban shari'a. To tambayar a kai.
Aka makalla shi ita ribar nasi'a yanzu al'amuran kamar na transfer ake yi.
Eh.
Wani lokacin Ta yi transfer za a yi, amma inda za a turo ma sai ya jinkiri.
Yakan ɗan samu jinkiri, musamman wani lokacin akan ce ko ba sabis ko ba wani abu ko ya zama a to irin wannan tunda ya zamo kamar wani uzur larura ne, sai ya zama wa ba a fiye aure inda wa ufiya amma ya so.
Mm. Na'am.
Irin wannan hanyoyi na mu'amala na yanzu in aka ce ba za a yi su ba, ba a san yadda za a koma ba. Yauwa, ta yi yawan sace-sace, yawan fashi ya ƙaru. Wannan shi yasa waɗannan hanyoyin ya zama kamar yanzu dole a bi. To kuma su dole in za a bi ɗin za a ringa kicibis da irin wannan, musamman mu a nan. Yauwa, saboda wani lokacin sabis ɗin yakan zamo babu, ka ba da izinin a transfer ɗin, amma transfer ɗin ba ta fita sai bayan wani lokaci ko kamar irin wannan ko ya to ya zama ai amma ya aso yana cikin abin da yake mai wuya.
Na. Amma in da gayya misali aka tura ma ka ce sai ko gobe za ka turo, shi ma riba ta
Aka yi a wannan shi ne ba ya zama haramun. Yauwa ne ya zama riba, ai ba cewa ai cewa aka yi ba kana turo ana turo ma kana turawa, ba ma sai an gama tura ma kai ka ce za ka turo ba, lalle ya zama an yi yadda biyar. Alhamdulillah, karanta Fatiha ɗaya, salatul Fatiha uku.